Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 53 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tunowa da ta ba ta yi sallah ba ya sa ta janye daga cikinsa ta nufi sallayar ta tada sallah. Shi kan kwanciyarsa da baya yana mai da numfashi. Lumsassun idanunsa a kasale kamar mai jin bacci. Har ta idar da sallar sai ta rasa me za ta yi. Nan ta taho gadon ta same shi, kallo ɗaya ta bi shi da shi. Ta tuno mata da sumbatun shagwaɓa da ya dinga mata. Wasu ba a cikin hankalinta ba ita ma, amma kuma tana sane da cewa ba za ta iya daina tunanin yadda yake ririta ta ba. Sulalewa ta za ta sauka a gadon ta ji ya riƙo ta, wani kunya da nauyinsa ya sa ta sunkuyar da kai. Daɗa jawo ta jikinsa ya yi ya ajiye kanta a kan filo. Ƙirjinta ne ya shiga bugu, ba ta san sanda hawaye suka ciko idanunta ba. Yana buɗe idanunsa suka haɗe idonsu cikin wani rikitaccen yanayi. Hannun shi biyu ya tallafo fuskar ta ya marairaice mata ya ce, "Me ya faru?" Za ta kau da kai ya ɗaga mata gira ya ce, "Daga jin daɗi sai kuka, haka ake a garinku?" Ta turo baki, hannu ta sa za ta rufe fuskar ta ya ce, "Idan ba ta ƙoshi ba za a ƙara." Tsabar kunyarsa sai ta ɓoye kanta a cikin ƙirjin shi. Hannunsa ya sa ya kawar da fuskarta da wasa ya ce, "Ki daina yin haka mana." Sai ta girgiza kai ya ce, "Idan baki faɗa min menene ba fa to, kin san dai ƙarshen zancen." Shiru ta tana jin kamar za ta nutse a cikin jikin shi. Ya daɗa jawo ta ya ɗago fuskar ta, rintsa ido ta gam don kar ya ga yanayin da ƙwayar idanunta ke ciki. Kiss ne ya ɗora mata a goshi ya ce, "Ki faɗi wani abu mana." Tsillin hawayenta ne ya sauko ɗauke da wani kwataccen murmushi mai tafa da murmushin bazata. Da sauri ta daɗa shiga jikinsa tana ɓoye kanta. Ƙanƙame ta yi yana dariya ya ce, "Na gode da amsa tatu." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ni fa ban ce komai ba." Ya ce, "Ai shi kenan, ni dai kin tabbatar min da komai." Suka yi dariya, rungumo shi ta yi yana shafo gadon bayanta. Ta shiru tana ajiyar zuciya take saukewa a hankali. Sai da ya tabbata ta huta maranta ya ce, "Ki shirya, Mufida za ta zo. Ku tafi gida tare." A kasala ta ɗan turo baki a hankali ta ɗago ta kalle shi. Yana lura da ita ya ce, "Me, ko akwai matsala ne?" Cikin shagwaɓa ta sa hannu a ido kamar za ta yi masa kuka. Cikin zarewar ido ya ce, "Ki daina, ki min shiru. Tunda ke baki san girma ba." Kwaɓa baki ta yi tana lankwashe wuya, "Yaya kai ba za ka zo ba ne?" Ta faɗa tana kallon shi. Ƙaramin murmushi ne ya kubce mishi kawai. Kansa yake furtawa ya ce, "Tare za mu tafi. Saboda ban yadda da ke ba da wannan shagwaɓar taki." Walo ido ta yi ta kwaɓa fuska, ya bi ta da kallo. "Kar ki min kuka." Ya juya kansa abin a'a. Shiru ta yi. Tana fidda ido wanda suka fara yin launin bacci-bacci a hankali. Zama ya tashi ya bakin gadon ya mika mata hannu da wani irin kalmashashen kallo. Isowa gare shi ta yi kamar mai jin tsoron shi, nan ya sungume ta a kan ƙafar shi duka. Hannu ya sa ya zago jikinta ya ce, "Ki faɗa min abin da kike so, za mu je ki ci abinci yanzu kafin koce gida." Ta ce, "Yaya Mohan, na ƙoshi." Ta ɗago wata kalle shararar ta ya ce, "Bebi na dai ba a ba shi abinci ko? Saura ke ma ki ba su naki. Idan ya fito." Ta gyaɗa kai a kunyace, "To faɗa min."
Nan take ta sauke numfashi ta shiga jerowa, butter sponge cake ne nake so da meat pie, brown cheesy, raspberry ice cream da kuma chocolate, sai lauran drink. Baki buɗe yake ya ce, "Waɗannan duk abincin da za ki ci ne?" Da sauri ta gyaɗa kai ta ce, "Ai ka ce na baby ne ko?" Taɓa baki ya ce, "Okay, na ji." Buga ƙofa aka yi wanda ya daidai da tasowarsu. "Ki sa kaya," ya faɗa yana ɗan tura ta gefe cike da ladabi. Mufida ta gaishe shi. Ya amsa za ta juya ta bari musu ɗakin ki ne, ya ce, "Tsaya, ni tafiya zan yi." Sai ya yi waje ya bar su. Cikin fara'a suka rungume juna. Tsayawa Mufida ta yi tana ƙare mata kallo, da shike ma har yanzu akwai launin kyau da yake da haska ta tun gyararrakin da aka yi mata a can Kenya. Cikin mamaki ta ce, "Mufida, ya haka kamar kin ga wata fatalwa?" Banafsha kin ganki kuwa, ta faɗa. "Me ya faru? Ba ni labari mana." Ta riƙo tana ƙare mata kallo da kyau. Ita kan ba abin da take sai zara ido. Wani haɗiyar yawu ta yi cikin tsarguwa ta ɗan saki towel ɗin kaɗan. Ya yi mata ruwa ta ce, "Me na yi me?" Dariya Mufidan ta yi cikin rashin ɗago zancen ta ce, "Kin daɗa yin wani kyau mana, sai ka ce ke ce amaryarmu. Gaskiya dai da saki nawa wanda yaya yake miki kulle mana. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa kamar wata sarauniya." Kwaɓe fuska ta yi tana kallon Mufida cike da shagwaɓa. Mufida ta ce mata sirri kyahe da yaren Indiya ko yaya Mohan ne ta kashe mata ido. Dariya ta yi da Farida ido ta ce, Mufi kenan. Babu ruwana." Mufi ta ce, "Wallahi akwai kuma sai kin faɗa." Dariya ta mai ɗauke da ajiyar zuciya ta ce, "Kai Mufi, ni ki daina tsokana ta har kin wani bani tsoro." Suka yi dariya tare. Nan Mufi ta yi zamanta suna hira ta fito da wata milk brown lace da mayafin shi ta kwama. Da shike tun safiyar su bata sa kaya kamar haka ba. Sai ta ga sauyawarta cikin haka. Wayar Mufidan ya yi ƙara ta ce, "Yaya ne fa?" Ta ɗauka. To kawai ta amsa mashi ta kashe waya. Ya ce, "Wai ki je, bari na jira ku a mota." Ta yi murmushi kayanta na trolling ta fita mata da shi, ita kuma ta nufi ɗakin shi. A nan kuma har ya sauya zuwa simple jumper golden brown, wato salon askin kansa shine ya daɗa rikita duk wanda zai kalle shi. Saboda ya yi kyau sosai. Da murmushi ya tare ta, ita ma sai ta ɓoye fuskarta daga kallon da yake mata. Ya ce, "Zo mana." Ta ƙara so. Teddy bear ɗin ya ciro ya fara miƙa mata, ba musu ta karɓa tana juya shi, abin ya mata kyau sosai. Ta gyaɗa kai ta ce, "Thank you yaya." Zip ɗin jiki ya nuna mata ya ce, "Ki buɗe." Tana ja sai ga chewing gums nan sun fara zuba ƙasa. Da mamaki ta daɗa dubawa ta ga su ne a cikin wannan teddy ɗin. Ta ce, "Yaya, dama akwai?" Ya ce, "Eh, yi min shiru." Ya matso kusa da ita, limshe ido ta a hankali ta sake buɗewa. Turaren da take so ne a jikinsa, sai ya ce, Shi kuma filo ne daga yau." Zumburo mai baki ta yi ta ce, "Okay." Nan suka fito yana gaya mata duk sanda take sha'awar wani abu ta faɗa masa kawai, direct zai kawo mata. Haka suka bar gidan su uku, Mufida na bayan su. Airport ya nufa da su inda ya ji Mufida na tambayarsa. Ya ce mata ai Albaharan da matarsa ne suka zo ɗauka. Banafsha na gefensa da ta riƙo tedinta tana shafawa. Ai tun kan ya gama rufe motar Mufida ta sa ihu ta je ta rungumo su. Wani kyakkyawan mutum ne kalarsa Caribbean white da matar shi mai suna Zara, ita ma kyakkyawa ce, fuskarta mai ɗauke da fara'a.
Uncle Bahrain, Anti Zara, wow, na yi murna da na ganku. Uncle Bahrain shi ma murnar ganin su yake, dan sosai hakan ya bayyana a fuskokinsu. Ɗan kaɗan suka runguma juna da Mohan suna gaisawa sama-sama, dama abokan cin mushi ne, ai faɗa a shirya. Cikin sanyin murya mai nuna ƙuruciyar Banafsha ta gaishe da Uncle Bahrain da matar shi. Wanda ya ji har ransa ta burge shi sosai. Shi kan ba sai ya tambaya ba, ya san ita ce matar Mohan ɗin ta biyu. Rike da hannun Mufida Zara ta ce, "Amarya, ba za mu yarda ba fa, yana ga ya ga kin fi shi kyau." Hakan ya sa ta yi ɗan dariya ta kalle shi. Uncle Baran da ke kallon su ya ce, "Kar ka zare mata ido mana, wallahi ta fi ka kyau." Anti Zara ta ce, "Kamar yadda na fi ka ko? To kar dai a takura ma daktu." Na suka shiga tsokanar juna inda ya sa ta fahimci su ɗin ma'aurata ne masu ƙaunar junansu. Shi kan ba ruwansa, murmushin ma da ƙyar yake yi, duk da dama ya ji daɗi da ta san da ta ɗan sake da su. Mu tafi, ya ce, suka yi gaba, matan na biye da su har bakin mota. Ido kawai ya yi ma Mufida da ta je tafi motar da ya biyo su ɗaukar Uncle Bahrain, shi kuma suka shige da shi da matar shi. Shiru ne ya ratsa wajen a yayin da ta mai da kanta ta windon waje tana kallon motsin ababen hawa. Can wayar ya ringing, ganin Uncle Bahrain ne ya sa shi ya mai da call ɗin speaker. "Ka dawo za ka fara takurar taka ko?" Ya dariya ya ce, "To Abba, yana nufin Alhaji Burak ne ya ce mu je yanzu mu same shi. So don haka yanzu yanzu ka zo mu je saboda kiran gaggawa ya mana." Ya kalle ta ya ce, "To wa zai kai su gidan?" Uncle ya ce, "Kar ka damu da wannan. Kawai dai mu je mu ajiye su a can Shoprite Park." Ya katse wayar. Bai ce mata komai ba ka ita ma suna kaiwa nan ya sauko ya bar ta a mota. Uncle Bahrain ke daɗa masa bayanin cewa ɗaukacin mutanen da ke amfana da filin su ne suka turo musu da tukwici, musamman ma sarkin yaƙin da ya aiko da dawakai har huɗu don nuna godiyan adalcin da aka yi musu. Dad ya ce, "Kai za ka yi testing." Ya ce, "Me? Ni kuma?" Tsaki ya juya kawai zai koma mota. Uncle Baran ya ce, "Dakata malam, wallahi Abba yana cikinka, in ka ki zuwa kuma yanzu za ka gamu da shi. Ni dai ka zo mu je kawai." Ya ce, "Na ji. Za ka dawo ka fara takura min. Ai gwara ni, kar ka sa hula dai ka dai fara tunanin ɗan iskan askin da ke kanka. Ka sani sarai tsohona akwai sa ido." Suka yi dariya ya ce, "Ka ƙyale ni ɗan uwa. Kawai ka banni na kai ta." Ya wuce ya buɗe mata ƙofa. Yadda ya ga ta rungumo teddy teddy ɗinta ya sa shi murmushi ya ce, "Sako mu je ki zauna na yi oda sai ki je gida ki ci abinci." Ɗan shiru ta can an jima ta ce to, ta sako ya kai ta har bakin motar Anti Zara. Ce za ta tuƙa su. Bata damu ba sai kallonsa take har ya gama taking order ɗin shi. Abin da ta faɗa ya siyo mata, don haka ya bambanta musu leda da nata da nasu Mufida. Yana barin wajen gaba ɗaya sai ta ci bargaba mai ƙarfi ya gume ta. Hirar ma sama-sama take ji, tunaninta bai wuce ta gan shi kusa da ita ba. Isar su mansion ɗin ke da wuya waje kacame surutu da gaishe-gaishe. Da shike Hajiya Maman sun iso sai ya kasance kowa a fat ɗinsu ana hira. Dan kuwa dama haka suke so a yi taron zumunci a sadu da juna a bikin Anisa. A nan gefe kuma tunda Anti Zara ta ce tare da Mohan su Banafsha suke tun ɗazun, sai Hajiya Mano ta shiga wani nazari. Ita kuwa Banafsha kunyarta take ji. Sam bata iya sakewa da ita sosai ba, gaisuwar ma da ƙyar ta ji ta mata. Ita ma bata ɗago da maganar rashin biyo Nimrar da ta yi ba. Ta shiru dai ta sa mata ido, duk motsinta tana lura da ita.
Nan dai ana ta hira, Nimra da Anisa da sauran ƙawaye suka tare a wani private site a mansion ɗin. Saboda dama babu abin da suke sai gulma da dariyar yadda Hajiya Mahanur ta yi da fuskarta da ta raba Nafsha da tsadaddan teddy bear a hannunta. Rike da abin da ba abin da ba ta kawowa cikin tunaninta. Cikin ran Mahanur kawai irin ai dama na san auren nan yanzu kan babu komai a cikinsa sai wahalar rainon da aka laƙa ma ɗana, amma wani fannin kishin yadda kowa ya nuna auren ya karɓe ta suke ji har ransu. Nimra ce take dama kuɗin mijinta aka biyo. A wajenta ma ai su Hajiya maman duk kwaɗayin arzikinsa suke, shi yasa suke rawar ƙafa a kan Banafsha. Gashi gobe za a yi family meeting a farfajiyar garden side da ke bayan mansion ɗin, inda Mohan zai yi testing ɗin dokunan da aka kawo musu. Daga nan ɓangaren su Mohan kuwa sai aka yi rashin sa'a. Suna isa suka tadda Lady Zinata da babban jakadanta sun kawo kukan rashin jin daɗin su akan abin da ya yi. Su Alhaji kuwa sai suka nuna cewa ba su san ma zai yi hakan ba. Don haka faɗa ya sha wajen iyayen nashi, duk da dama ba har cikin ransu ba ne suke yi. Shiru ya har ta fita bai ce uffam ba bare ya bata haƙuri. Hakan ne ma ya ɗan ɓata ma mahaifinsa rai. Ya ce, "Mohan, kana da hankali kuwa? Me yasa baka bata haƙuri ba?" Haɗe ran shi ya ce, "Dad, a gaban ku take ce min mara tarbiyya. To ai shikenan, ai wannan zagin ku ne, akan me kuma zan bata haƙuri? Ta je ta yi duk abin da take so, kuma fili ne har ta mutu ba za ta sake ba za ta same shi ba. Na gode wa Allah ma da ta ce muku ta haƙura tun wuri." "Rufe mana baki," Uncle Barack ya ce cikin magana da tsawa. "Wannan matar ba ta haife ka ba, ji shi ko kunyar ma surukantaka da ke tsakaninku ba ka ji. Wannan matar me yasa ka tsane ta ne?" "Uncle, ni fa ban tsane ta ba, kawai dai ba ta da abubuwa nagari ne. Kana gani ai take sa Dad a cikin harkokinta na rashin adalci, kuma ka kasa magana." Tsawa ya ce, "Mohan, ka rufe mana baki, ya isa haka. Na sha faɗa maka ka fita hanyar matan nan ko? Ba na son ka dinga shiga matsala ta dalilinta." Alhaji Muhammad ne ya tsawatar mai. Juyawa ya kalli Bahrain ya ce, "Ka dinga gyara mai tunanin shi, bai san wace ce matar nan ba fa." Ya ce, "Sorry Dad, ka kwantar da hankalinka. Mohan, kai kuma me ya haka? Ka saurari abin da ake gaya ma mana." Ya daɗa lakace shi. Hararsa ya ɗan kafe kai da hannu, "Jibe su," Uncle Barack ya faɗa yana nuna su. Cikin sanyin murya Alhaji Muhammad ya ce, "Musamman ma Mohan san baya ji. Dad, ka yi haƙuri," ya faɗa a taƙaice. Nan suka sauya hirarsa aka kawo hirar dawakai da aka kawo, wanda zai hau gobe a wajen meeting ɗin family. Da shike ba wai ya so ba ne sai ya sa suka maida abin zallan family. Tunda kowa na nan kawai su za su yi abinsu, ko kaɗan ba su lura da cewa Lady Zinata lalaɓe tana jin su ba. Kada kai ta yi cikin wuci mai zafi cikin takunta na jiji da kai, ta ƙasaita ta wuce gaba aka buɗe mata motar ta shiga. "Allah ya huci zuciyarki, babu laifin iyayensa, ki yi haƙuri, yarinta ce ke damun shi." Yaronta ne ya faɗa a tsawace. Ita ma ta maimaita yarintar da ya faɗa a tsawace, "Ka san asarar da ya min kuwa?" Jakada ya ce, "Sorry ma, ki yi masa." Nan ne ta daɗa daka mai tsawa ta ce, "Waye tsoma bakinka?" Kansa ya sauke yana cewa, "Allah ya bada haƙuri." Tsaki ta yi ta girgiza kanta ta ce, "Sha sha sha kawai. Ni ce zai ce ina saka ubansa a harkokin banza." Ta ja tsaki, aiko zai ga yarinta. Dan shiru ta daga bisani ta ce, "Gobe za su yi family meeting ko?" Jakada ya ce, "Eh, ƙarfe nawa?" Ya ce, "Ƙarfe 10 na safe." Kira na yaron nan yanzu ka nemo inda za a sa mai Nemo inda za a zuba wa dokin nasa hodar Iblis. Ina nufin yadda dokin zai haukace sosai. Kaga idan ta take ruwan cikinsa nan gaba ba zai sake min haka ba. Jakada ya ce an gama cikin ɓacin rai da ƙasaita ta tafi sannan suka bar wajen. Ita kuwa Banafsha zuciyanta ya fi komai son ganin shi a yanzu, amma ganin yadda kowa ya mata kallo da wani fassara sai ya zamto da a tsarge take tafiya. Suna isa bakin ƙofar Hajiya ta ja ta tsaya, shiga ciki ki same shi ta faɗa mata. Sai ta ɗan yi shiru ta sauke kai a sanyaye Hajiya ta ce, yaya ne Banafsha? Ta faɗa ta ɗaga kafaɗanta. Ta ɗago ta ce nan na ina za ki je ne, me yasa ba za mu shiga tare ba? Da fargaba a cikin muryarta ta faɗa san ba ta so ta ɗago su haɗe ido. Ita kuwa Hajiya sosai ta ɗago me take ciki sai dai a wajenta ba komai ba ne. Dan Mohan ya zaɓi ganawa da ita a wannan lokaci. Bayan haka ta san ba komai ba ne amma sai ta basar. Cikin kwantar mata da hankali irin murmushi Banafsha kenan. Zo ki fara shiga kin jini ma yanzu zan zo na same ki. Ta shigo can ta gyaɗa kai to kawai ta ce ta ƙara mata ƙarfin gwiwa a ranta sannan ta buɗe ƙofar. Sakowar Hajiya nan ya kawo nan kowa ya bi ta da kallo amma an rasa wanda zai fara tunkararta da magana. Musamman Hajiya Mano da ta ja ta tsaya cikin ranta san babu daɗi. Ita san bata ga dalili ba. Gani take kamar maganar Nimra gaskiya ne. Hajiya Mama su suke cusa Mohan zama da Banafsha. A gefe guda kuma baƙin cikin da ke cin Nimra ya sa ta kasa tsayuwa. Ita kan zama ta yi Jamila ta riƙo hannunta tana sassaita ta. Ya jikin nashi ne Hajiya? Alhaji Muhammad ya karya shirin da yake wajen. Hajiya Mama cikin shirin nema makanta wajen zama ta ce da sauƙi yana kwanci. Gani nake kamar zai ɗan ƙara duba kanshi. Ka san irin abinsa na likitoci. Alhaji ya ce Allah ya ƙara masa lafiya. Saura suka ce amin. Wani yaushe za mu je mu gan shi? Ko sai Banafsha ta fito mu ma mu yi layi. Amma dai ni zan fara shiga ko? Tambayar Hajiyan birni kenan da ke kuma maƙale a zuciyan kowa a wajen amma ba wanda ya fitar da shi a fili. Murmushi Hajiya Mama ta ta taɓa baki ta ce to yanzu kam sai ya faɗa da kanshi. Tunda kika ga ya kira ta hala wani abin ya ajiye wanda ita kawai ta san da shi, kin san shi sarai da ƙage. Wani irin sauke relief Hajiya Manu ta yi cikin ranta ta ce ina fatan hakan. Dama ita ba ta yi wannan tunanin ba ma amma da Hajiya ta faɗa sai ta ji wani sauƙi a cikin ranta. Ita kuwa Hajiya ta san me yasa ta ce haka cikin hira ta yi musu nasiha. Nan waje kowa ya nutsu banda Nimra da ke kaɗa kafafunta tana yatsune. Fitowar Banafsha take jira amma sai shiru kake ji. Ta kasa yadda Mohan ya jibga su waje ya mulle a ɗaki da ƙaramar yarinya. Ƙarshe sulalewa ta yi suka bar falon da zamma za ta raka Jamila. Ɓangaren Banafsha kuwa tana buɗe ƙofar idanunta suka tsinkayo shi ya yi rubda ciki. Yana kashi kaɗai ɗinsa ne a fili. Sallama ta yi bai amsa mata ba ta ƙaraso bakin gadon ta zauna tana kallon bayan shi. Yana jin ta amma sai ya ji nauyi a jikin shi yana shi juyowa. Ya Mohan ta kira sunan shi kamar mai jin tsoron yi masa magana. A hankali ya yi motsi zai juyo cikin rawar murya ta ce, ka ce na zo to gani. Shiru ya sake yana mai cusa kansa a jikin fulo. Hassan da ta shafa kanshi da hannunta sannan ya juyo ya dube ta. Wani kasalallen murmushi ya sakar mata suna kallon juna kowa da abin da yake sakawa a cikin ranshi. Ta uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Bisalam, mu kwana lafiya.